Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran namu. Za ku cewa Napoli za ta gana da Manchester United kan Garnacho, Arsenal ta kwaitu da Mitoma. Daraktan ƙungiyar Napoli Giovanni Manna na shirin ganawa da Manchester United kan yiwuwar cimma yarjejeniyar kan ɗan wasan Argentina mai shekara 20 Alejandro Garnacho, wanda ya yi watsi da tayin fam miliyan 40 a watan Janairu daga ƙungiyar ta Italiya. Arsenal ta bi sahun Bayern Munich a farautar ɗan wasan Brighton mai shekara 28 daga Japan Kaoru Mitoma. Dan wasan gaba na Sweden Victor Gyökeres zai yi bankwana da Sporting a wannan kaka. Matashin mai shekara 26 ana alakanta shi da Arsenal da Chelsea, kuma akwai yarjejeniyar ba zai bar ƙungiyar da yake ba kan ƙasa da fam miliyan 84. Arsenal na son mai tsaron ragar Aston Villa da Argentina Emiliano Martinez mai shekara 32 da haihuwa domin ya koma ƙungiyar, yayin da ita Real Madrid ta kwadatu. Mataimakin manaja a Tottenham Ryan Mason na cikin waɗanda ake fatan ganin ya mai gurbin kocin West Brom. Leicester City ta cimma yarjejeniya kan ɗan wasan gaba a Faransa mai shekara 18 daga Gini Abdulkarim Traore. Arsenal na son ɗan wasan Ghana mai buga tsakiya Thomas Partey ya ci gaba da zama da ita idan kwantiragin da yake kai ya ƙare, duk da cewa yana samun tayi daga ƙungiyoyi irin su Real Sociedad. Napoli ta gabatar da tayin albashin fam miliyan 23 kan ɗan wasan Belgium mai shekara 33 da haihuwa Kevin De Bruyne a wata yarjejeniyar shekaru 3 bayan barin samun Manchester City a wannan kaka. Shugaban Napoli Aurelio De Laurentiis ya tabbatar da cewa wasu suna farautar De Bruyne. Daraktan wasanni na Arsenal Andre Berta ya tattauna da ɗan wasan AC Milan Rafael Leao mai shekara 25 ƙoƙarin kawo shi Emirates a wannan kaka. Norwich City ta tuntuɓi kocin Bristol City Liam Manning kan yiwuwar daidaitawa da shi a sabuwar kaka. Arsenal ta gabatar da tayin sayan ɗan wasan nan mai shekara 21 da haihuwa daga RB Leipzig Benjamin Sesko. Ƙungiyoyin da za su fafata a gasar Champions League ta baɗi. A ranar Lahadin da ta gabata ne, bayan fama da kwan baya a sakamakon ƙungiyoyin Manchester City da Chelsea da Newcastle suka samu gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai ta baɗi. Ranar Asabar 31 ga watan Mayun shekarar 2025 ce za a fafata wasan ƙarshe na gasar ta bana, wato gasar shekarar 2024 zuwa 2025, inda Inter Milan da PSG za su fafata domin lashe kofin mai matuƙar daraja. A Ingila, bayan Manchester City da Newcastle da Chelsea, akwai Liverpool wadda ta lashe gasar Premier League ta bana da Arsenal, sai kuma Tottenham wadda ta lashe gasar Europa, wanda hakan ya sa ƙungiyoyin shida ne za su wakilci ƙasar a gasar ta baɗi. Daga ƙasar Spain kuwa akwai ƙungiyoyin Barcelona da Real Madrid da Atletico Madrid da Athletic Club da kuma Villarreal, wato ƙungiyoyi biyar. A Jamus kuma akwai ƙungiyoyin Bayern Munich da Bayer Leverkusen da Eintracht Frankfurt da kuma Borussia Dortmund, wato ƙungiyoyi huɗu kenan daga ƙasar. A ƙasar Italiya akwai Napoli da ta lashe gasar Serie A, sai Inter Milan da Atalanta da kuma Juventus. Ƙungiyoyi 36 ne za su fafata a gasar ta baɗi daga ƙasashen nahiyar Turai, inda wasu ke da wakilai da dama kamar Ingila mai shida da masu ƙwaya ɗaya tal, da ma ƙasashen da dole sai ƙungiyar da ta lashe gasar ƙasar sai ta buga wasan cike gurbi. Ƙungiya ta farko a gasar ita ce Tottenham wadda ta lashe gasar Europa ta bana bayan doke ƙungiyar Manchester United a wasan ƙarshe wanda ya bata gurbi kai tsaye. Tottenham ta samu wannan nasarar duk da cewa ta ƙare kakar bana ne a matsayi na 17 a teburin gasar Premier League ta bana. Ƙungiyoyin da suke samun teburi daga ɗaya zuwa ta huɗu a gasar Premier League da La Liga da Serie A da Bundesliga duk sun samu gurbi a gasar, sai gurabe uku da aka ware wa Ligue 1 ta Faransa da gurbi biyu ga ƙasar Holland. Portugal da Belgium da Turkiya da Czech Republic duk gurbi ɗaya ɗaya aka ba su domin shiga gasar. Ƙungiyar da ta lashe gasar zakaran Turai kuma na sake samun gurbi kai tsaye, amma kasancewar a kakar bana duk ƙungiyoyin da za su buga wasan ƙarshe, Inter Milan da PSG, duk sun samu gurbi, sai aka ba Olympiacos gurbi kai tsaye ba tare da buga wasan raba gardama ba. Haka kuma an ƙara wa ƙasashen da suka fi taka muhimmiyar rawa a gasannin nahiyar Turai na bana kakar 2024 zuwa 2025, Ingila da Spain ne suka fi taka rawar gani, wanda hakan ya sa da ƙungiyoyin da suka zo mataki na biyar a Premier League da La Liga ma za su samu shiga gasar. Jimillar ƙungiyoyi 26 kenan, sauran guraben guda bakwai kuma za a fafata wasannin cinye gurbi domin zama ƙungiyoyi 36. Ƙungiyar Celtic da ta lashe gasar Scotland za ta buga wasan cike gurbi ɗaya, Rangers da ta zo ta biyu za ta buga wasan raba gardama uku. Sai ƙungiyoyi da suka lashe gasannin ƙasashen Northern Ireland da Wales da Republic of Ireland za su fafata wasannin cike gurbi guda huɗu.
Ƙungiyoyin da suka samu gurbi su ne Tottenham, Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea da kuma Newcastle a Ingila kenan. Sai kuma Italiya, inda ke da kwai Napoli, Inter Milan, Atalanta da kuma Juventus. Sai kuma Spaniya akwai Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid, Athletic Club, sai kuma Villarreal. Sai kuma ƙasar Jamus akwai Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt, Borussia Dortmund. Sai kuma ƙasar Faransa akwai Paris Saint-Germain, Marseille, Monaco. Sai kuma ƙasar Holland akwai PSV, Ajax. Sai kuma Portugal da akwai Sporting. Sai kuma Belgium akwai Union Gallois. Sai kuma ƙasar Turkiya akwai Galatasaray, sai Slavia Prague, sai kuma Olympiacos. Mai sauraro, yau ne farkon zuwan ka a wannan shafi, ka daure ka danna mana liking da kuma subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, da zarar mun saki sabon update akan labaran da muka zo da su za su sanar da kai.